Awwalin nan magana nake maka yanzu haka. Eh, ya mutu. Yanzu haka an gama yi mai hisabi yana wuta. To mutane irin su Awwalu wanda suke hana wasu su ci abinci, ai su da sun mutu ba jira, kawai wuta Allah ke tura su.
Wannan gaskiya ne ba mata.
Ai dole mu mahaifiyar shi addu'a.
Dole ne.
Allah zargi ina.
Allah zargi.
Sun cutar da kai, sun cutar da mahaifiyarka.
Waye gaya muku cewar ya mutu?
Wannan wani irin magana ce wannan kike gaya min?
Sai haƙuri. Awwal ne dama aka tsinci gawarsa. Awwal ya mutu. Awwal ya mutu. Sai dai haƙuri.
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Khadija ta rasu. Khadija ta mutu mama.
Wanda nake nema da shari shine ya taimaka min a lokacin da nake neman taimako. Wanda nake wahala ya kasa fidda ni a halin da nake ciki.
Lu'ulu'u zango na bakwai.
Wallahi ba za mu taɓa shiga aljanna ba har sai dai idan mun shiryu mun gyara halayenmu.
Kuɗin nan duka mun samu ta hanyar haramun mata ake kai ma. Kaga ba mu muka ci ba.
Duk abin da kuke faɗa a kunne na.
Duk abin da ka ji mun yi wallahi laifin Abba ne.
Ƙarya kake yi bawa mata.
Sai mun haɗa ku da 'yan sanda sun kama ku, sun je sun kulle ku, sun gwara kawunan ku.
Ka tabbatar sai an yi magana cikin nan.
Shi wannan cikin naki ainihin Abba ne ko?
Wannan cikin da ke jikin Abu naka ne bawa mata.
Kar ka manta kwanaki fa da kai muka je asibiti aka wura aka ce ni ban da lafiya, ni har abada ma ba zan taɓa haihuwa ba.
Ni na tabbatar da wannan cikin da ke jikin Abu naka ne bawa mata.
Tashin hankali ne fa.
Ba laifin ba ne.
To laifin waye?
Ba zan iya ba dan ba halina ba ne.
Ban gane ba za ka iya ba, menene ba halinka ba?
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un.
Ka ruwa mana asiri, ka ruwa mana asiri dan Allah.
Burga ce kawai, babu wani mataki da za su iya ɗauka a kanmu.
Kun gane ta?
Ni dai abin da na sani, ina raka Abba cin abinci wurinta.
Haba ba mata, ka faɗi gaskiya mana.
Yaya za a yi da maganar wannan cikin?
Yanzu a gaban maƙiyina wanda baya ƙauna ta Awwalu za ka zo ka ja man sharri.
Shirin Lu'ulu'u zango na bakwai zai ci gaba da zo muku daga ranar Asabar 13 ga watan da muke ciki na shekarar 2024 da misalin ƙarfe 8 na dare a YouTube channel mai suna Kannywood Exclusive TV.